Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci, kashi na 37. Zara ta ci gaba da rarrashinsa yayin da ita ma kukan take, tausayinsa take, na ganin duk abubuwan na cakuɗe masa lokaci ɗaya. Jarabawa iri daban-daban lokaci ɗaya tana faɗo masa. Ba kuma ita sani a kansa ba, amma tana da yaƙinin wannan ne karansa na farko da ya shiga matsanancin hali irin wannan. Menon. Cheers! Cewar Nicholas da ya ɗaga wani glass. Nata ta ɗaga ta kara da nasa, sannan suka sha drink ɗin da ke ciki tare. Yanzu ke baki tsoron abin da mutane da 'yan jarida za su ce a kanki? Menon ta sake sipping drink ɗin, sannan ta kalle shi. Da ce ina damuwa da maganganun mutane, da ban yi daidai Muhammad ba. In fact, Hamad is old fashioned and a mama's boy. He can't do anything without his parent permission. And to top it off, he even got married without telling me. Idan sai rage Nicholas bai ƙwari ba, ya ajiye wine glass ɗin da yake hannunsa, yana kallon ta da zallan mamaki. What? Aure? Hamad ya yi aure? Ta gyaɗa kai tana kallon sa. Wani yarinyar da ke sanye da hijabi ranar da ka je duba shi? Ita ce matar da aka aura masa. Wow! Baby, you are absolutely amazing. I think kin bani wata masani da zan ƙara kai Hamad ƙasa. The best PSG player ya yi auren sirri. Wow! Ya fashe da dariya. By the way, Nicholas. Babe. Ya amsa yana haɗe drink ɗin da ya sha. Shin da gaske suna kake yi ko amfani za ka yi da ni wurin ganin ka kai Hamad ƙasa? Wani irin kallo ya mata, sannan ya kama hannunta ya kai saitin bakinsa ya sambata. Ya mai da hannun kan saitin zuciyarsa. Me kika ji nan? Ta kalli inda hannunta yake, sannan ta sake kallon fuskarsa. Bugun zuciyarka, da wannan bugun zuciya zai ci gaba da bugawa da sunanki ne kaɗai. Murmushi ta masa mai kyau. Ni ma haka ina son ka. Matsawa ya sambace ta, kana ya rungume ta. Dalilin wannan labarin da kika kawo min, zan miki gagarumar kyauta. Ta ɗaga kai ta kalle sa tana jikinsa. Kyauta? Ta me? Ta mota ila Rolls Royce Ghost. Sannan mu tafi da bayan buɗe ido na tsawon wata ɗaya. Daga ni sai ke. Ihun murna ta kwaɗa sannan ta sake rungume shi tana gode masa. Murmushi shi ma, a idansa yake ganin rugujewa Hamad ƙarara. Dama ai ya faɗa ba zai taɓa barinsa ya samu farin ciki ba a rayuwa. Kaɗan ma ya gani. Pedro. Masha Allah Badaru, jiki ya yi kyau. Faɗin malam da ya kawo masa ziyara a safiyar yau. Pedro ya yi murmushi. Jiki ya yi kyau sosai. Shi ya saka ban wani ɗauki lokaci a asibiti ba suka sallame ni. To, Allah ya ƙara afuwa. Amin malam. Zuwa yaushe zaka ci gaba da zuwa ɗaukan darasinka? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, ko zuwa gobe ma idan Allah ya kai mu. To, Allah ya kai mu goben Badaru. Ai kana mai da hankali sosai. Aminatu ta ce yanzu kana da cikakken izu ɗaya a kanka. Mabruk. Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana murmushin jin daɗi. Shi kansa yanzu da ya ƙara sani akan abubuwa da dama da suka shafi addininsa, sai yake jin daɗin rayuwar da yake fiye da wadda ya gabata a baya cikin duhun jahilci. Yanzu yake jin kansa a matsayin cikakken mutum, yanzu ne ya yarda da cikar ibadarsa. Sai a lokacin malam ya samu damar ƙarewa ɗakin da suke ciki kallo. Har ya samu ganin hoton wata yarinya akan teburinsa. Murmushi da tana da yarinyar da ya bashi labarinta. Wannan ita ce ƙanwar taka? Ya kalli hoton sannan ya yi murmushi. Ƙwarai malam, ita ce ƙanwata Juliana. Allahu Akbar. Malam ya ce yana jinjina kai, sai kuma ya miƙe tsaye. Ni zan koma Badaru, Allah ya ƙara afuwa. Shi ma miƙewa yana faɗin, mu je na taka maka malam. Malam ya yi dariya. Lalle yanzu Hausa ta zauna a bakinka. Shi ma dariya yayi cikin jin kunya. Da haka suka fita daga ɗakin, suka ɗauki hanyar gidan suna tattauna batun kayan gonar da aka ƙona da kuma na guru. Sai da Badar ya raka shi har gida, inda suka iske wani aminin malam tsaye a ƙofar gidan yana jiran zuwansa. Yana zuwa suka gaisa, sannan suka zauna a majalisin da yake ƙofar gidan tare da Badar. Ai zuwa ni ne jajanta maka game da wannan iftila'in da ya faru da mu baki ɗaya. Allah sarki malam Halluru. Ka taso tun daga Jambu ka zo har yare mu da minni. Ba abin da zan ce face Allah ya saka da alkhairi, Allah ya battare. Malam Halliru ya amsa da amin. Sai kuma wata shawarar da na zo na baka. Ya ƙara shi yana kallon Badar da ke zaune kusa da su. Da ya fuskanci kamar mutumin na buƙatar a ba su wuri domin za su tattauna sirri. Sai ya ƙoƙarin miƙewa da faɗin, ni bari na koma malam. Malam ya riƙe hannunsa. Hakan ta sa ya koma ya zauna daga inda ya tashi. Wannan da kake gani malam Halliru, tamkar ɗaya yake a gare ni. Don haka za ka iya faɗa komai a gabansa. Malam Halliru ya kalli baturen matashin da ya ji yana Hausa, sannan ya kalli malam. Wuri shi ne wanda ya sa aka kama guru. Ƙwarai shi ne wannan. Sannan shi ne biya kuɗin kayan da suka ƙone. Yaron nan ya taimake mu sosai ta inda ba zan iya biyan sa ba. Malam Halliru ya sake gyaɗa kai. Na fahimta ƙwarai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A halin yanzu dai jita-jita na yawo kan duk wasu masu ji a jihar nan.
Suna nan suna fafutuka kuɓutar da Guru tun kafin a shiga kotu. Don haka daga yanzu zuwa koyaushe Guru zai iya kuɓuta. Idan ya kuɓuta kuma kafi na sanin abin da ke iya biyo baya. Don haka nake so na baka wata shawara a matsayinka na amini na. Sai da malam ya juya ya kalli Badar da shi kansa yake mamakin wannan wace irin ƙasa ce da doka ba ta aiki yadda ya kamata. Ya tabbata da a ce a ƙasarsa ne, da yanda aka kama Guru riƙe da makami yana ƙoƙarin ɗaukar rayuwarsa, kai tsaye za a yanke masa hukuncin zaman gidan yari na dindindin. Ina jin kamalan Halliru. Tunda ka shaida min cewa duk wannan abin ya faru ne sakamakon auren Aminatu da yake so yayi, ita kuma ta ki amince masa. Me zai hana cikin yayan abokan mu a nema mata wani yaro mai hankali a gaggauta yi masa aure? A gaggauta yi masa aure, kawo ko ya dawo ba abin da zai iya yi, tunda zuwa lokacin tana ɗakin mijinta. Malam ya ja dogon numfashi yana nazarin batun, domin ko kusa zuciyarsa ba ta kamar za ta kushe batun ba. Shawara ce mai kyau wanda za ta kawo ƙarshen komai. Yayin da a gefe guda Badar ke kallon malam ta gefen ido, da duk fatan duniya yake roƙon kada malam ya amince da wannan shawara, domin wannan ba shawara ba ce. Wukar da za ta kawo ƙarshen rayuwarsa Malam Halliru ya nuna malam ya ce ya ɗauka ya daɓa masa a ciki. Haka yake ganin lamarin. Idan ka kalle shi a lokacin zaka ce a natse yake, bayan shi kaɗai san abin da yake faruwa a cikin kansa. Gabansa bai faɗi ba sai da ji malam ya ce, "Ƙwarai ka kawo shawarar da ta dace. Zan zauna na duba na ga cikin yaran abokan namu da wa za ta dace. A haba, ka mu wannan aikin kawai." Saurin miƙewa tsaye sai da suka kalle shi da mamaki. "Malam, na tafi," ya faɗi a gaggauce, sannan ya kama hanya ba tare da ya jira ciwon malam ɗin ba. Gara ya tashi ya bar gurin kafin zuciyarsa ta fashe nan take. Gara ya je ya zauna ya nutse ya san mafita. Dan ya lura da cewa idan ya shiru shi zai kwana a ciki. Yana ji yana gani za a yi masa sakiyar da ba ruwa. Malam da abokinsa kuwa bayansa kawai suka ba da kallo da mamaki. Suna mamakin abin da yake damunsa. Hamad. Yayin da ko ina yi shiru cikin daren Allah, da a cikin asibitin ba haka ba ne. Har zuwa lokacin da ƙarfe 2 ta kusa bugawa a agogo, kafafun jama'a bai ɗauke ba, domin dama su kullum suna bakin aiki. Kwance yake kan gado, hannunsa mai lafiya akan cikinsa, yayin da ɗayan hannun nasa mara lafiya yake cikin arm sling. Ba bacci yake ba, asali ma baccin ne ya kaurace wa idansa, shi saka yake nan zaune ido buɗe tarwai, kamar wanda aka bari gadin gari. Ko ina na duniya ya masa zafi, da dama, damuwa, mamaki da kuma takaici su ne suka tokare masa maƙoshi. Ya kasa amayar da su, kuma ya kasa haɗe su zuwa cikin cikinsa. Wani zazzafin numfashi ya furzas yana haɗawa da ajiyar zuciya lokacin da yake ƙoƙarin juya kafarsa da ke rataye cikin leg traction hook. Ta tuna masa da halin da yake ciki. Duba ga Ubangijin da ya so kasancewarsa a haka, sannan ya juya kansa inda Zara ke kwance akan recliner bed da ake tanada domin masu kwana da majinyaci a asibitocin ƙasashen da suka ci gaba. Gaba ɗaya ta tattare jikinta wuri ɗaya, duk da ta rufe da bargon da ya saka aka kawo mata. Ya lura da jikinta baya son sanyi kwata-kwata. Shi ya saka har yanzu murar da ke damunta bata barta ba. Crutches ɗin da a yanzu yake iya dogarawa da ita domin ya yi tafiya, ya miƙa hannu ya janyo kusa da shi, sannan ya yaye mayafin da ya rufe ƙafafunsa da shi. Da ƙyar ya sauka daga kan gadon, sannan ya dogara da sandar, ya nufi lokar da ke cikin ɗakin. Ya buɗe ƙasa, a nan ya samu wani bargo mai kauri. Da dabara ya ƙarasa wurin da take kwance, sannan ya tsaya a kanta. Sai dai inda za a iya rufa mata bargon ne ya gagara. Tunda yanzu ba zai iya tsayawa ba tare da crutches ɗin ba. Sannan hannunsa ɗaya ba shi da lafiya. Wani abu ne ya taso daga ƙirjinsa ya haɗe da na baƙin cikin Menon suka tokare masa maƙoshi. Ya shiga hali irin wanda yake shiga, musamman idan ya zo yin abin da a baya ya ɗauka ba komai ba, yanzu kuma ba shi da dama kwata-kwata. A baya bai taɓa karaya irin wannan da ƙafa da hannu ba. Shi ya saka yanzu abin yake taɓa shi sosai. Duk da haka bai haƙura ba, ya shiga ƙoƙarin buɗe bargon domin ya rufe ta da shi. Sai dai da yake ba shi da ƙarfi sosai, crutches ɗin nasa ya zame, take ya shiga ƙoƙarin faɗuwa. Da Allah ya taimake shi sai ya dafe recliner bed. Allah ya taimaka bai faɗi ba. Sai dai ƙarar faɗo crutches da kuma yadda ya riƙe recliner bed ɗin ya saka ta farka. Tana ganin shi durƙushe a kanta, ta tashi da sauri tana riƙe kafaɗinsa. "Ahmad, me ya faru? Ya aka yi ka sauko? Ina za ka je?" Babu ɗaya cikin tambayoyin nata da ya iya amsawa. Ƙoƙarin miƙewa kawai da sauri ita ma ta miƙe ta riƙe shi. Yana riƙe da ita har ta mai da shi kan gadonsa, ta zaunar da shi. Ta je ta kunna hasken ɗakin. A nan ta fuskanci abin da yake ƙoƙarin yi da ta ga bargon a ƙasa. Sai ta dube shi. "Da ka tashi ne na ɗauka da kaina ai." Ya kalle ta. "Jiya baki samu bacci ba. Yau kuma da kika samu ya za yi na katse miki?" Ta kalle shi. Ta wani wurin wannan jinyar da ya kwanta ya sa ya dawo hayyacinsa. Ya zama mai sauƙin kai ba kamar a baya ba. Duk da haka yanzu da ka faɗi ba ka ƙara raunata kanka. Ni da kaiwa za ka bawa aiki? Ya kalle ta, sannan ta ɗauki bargon ta mai da shi cikin loka. "Me suka kika mai da shi? Ba kya buƙata ne?" Ta girgiza masa kai lokacin da ta je ta kashe hasken wutar da ya haska ɗakin. Maimakon ta koma kan recliner bed ɗin da take kwance, Sai ta dawo bakin gadonsa, ta kama kafaɗinsa ta kwantar da shi. Sannan ta rufe shi. Kana ta zauna a saitin kansa suna kallon juna. Domin rashin hasken ɗakin bai sa sun kasa kallon juna ba. Domin ba duhu dilim ɗakin yayi ba, akwai hasken da yake shigowa ta taga. Bacci ka kasa? Maimakon ya amsa sai ya kawar da kansa yana haɗiye miyau. Ba na ce ka kwantar da hankalinka ba? Na faɗa maka ni ina tare da kai, babu inda zan je. Ko kowa zai ika, ni zan zauna da kai. Kai bacci ka ji? Hmm? Ya gyaɗa mata kai. Zara. Hmm? Da hannunsa ɗaya mai lafiya ya kamo nata guda. Ki kwanta a kusa da ni. Wataƙila idan kina nan zan iya yin bacci. Murmushi ta masa mai faɗi sannan ta gyaɗa masa kai. Ya matsa ta samu gurin da za ta kwanta, kanta da nasa akan fulo guda. Sai suka tsaya kallon juna. Ba ki buƙatar ɗumi? Ta yi murmushi mai kama da dariya, don ta gane me yake nufi. Bata ce komai ba ta sake matsawa kusa da shi, ta shiga jikinsa sosai, amma bata riƙe shi ba. Hannunta kawai ta ɗora a kafaɗarsa tana bugawa a hankali. Domin so take yi bacci, sai dai kallonta kawai yake. La ilaha illallah wal azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hmm? Ya tambaya yana ɗan buɗe idansa. Ka riƙa yin wannan addu'ar, da izinin Allah duk damuwar da ke ranka za ta washe. Da farko ki kasance tare da ni a nan, shine zai fara kwantar da hankalina. Ina nan ba inda zan je, ka yi bacci. A duk sanda na kira ki zaki amsa? Ka bari kira na sau 1000, zan amsa sau 1000. Idan sai lumshe sanda take maimaita masa addu'ar, ya kama ya fara biyawa. Da zarar yayi guda zai kira sunanta, ita kuma ta amsa tana kallon sa, yayin da idanuwansa ke a rufe yana numfashi a hankali. A gefe guda tana buga kafaɗarsa a hankali, yanayin da suke ciki ya saukar masa da nutsuwa sosai, ta yadda yake jin fiye da rabin damuwarsa ke washewa. Sannan addu'a da ta bashi yake, ita ma tana taimako a gefe guda. Tun yana kiran tana amsawa, har ya dawo ita ke kiransa yana amsawa. Hamad, ta faɗi lokacin da komai ya ƙwace mata. Gwanin sata ya awon gaba da ita, sannan hannunta da ke kan kafaɗarsa ya sulale zai faɗi. Da sauri ya riƙo hannun nata, idansa a rufe ya saka hannun a bayansa. Hakan ya bata damar riƙe shi tare da ƙara matsawa kusa da shi. Dimple. Ya amsa haɗi da kiran sunanta, amma shiru bata amsa ba. Dimple. Ya kira sunan kamar mai magiya. Nan ma shiru bata amsa ba, hakan ya saka ya buɗe idansa. A wannan karin fuskar tana dab da tasa, ta yadda ta numfashinta akan fuskarsa yake sauka. Sai ya samu kansa da kasa daina kallonta. Lalle ya tabbata makaho da ya kasa tantance daidai da akasinsa. Hakika ya kusa yin asarar wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai dana sanin asararsa a gaba. Ya kasa ɗauke idansa a kanta, sai kansa da ya gyara kansa sannan ya taɓa goshinta da nasa. Who allow you to look cute? Hmm, Zara, ya tambaye ta. Duk da ya san ba za ta iya amsawa ba, tunda ta yi bacci abinta. Hannunsa mai lafiya ya sa ya ƙara saka ta a jikinsa, sannan ya rufe idansa ya ci gaba da karanta addu'ar da ta bashi. A haka shi ma ya samu baccin. Pedro. Cikin zaƙuwa ya sake leƙa sauran gidan su Mudi. Bayan da ya sallama a karo na farko, duk da ya ji an amsa hankalinsa bai kwanta ba, sai daga fitowar mahaifinsa Ibrahim. Dattijan na ganin sa ya washe baki. Badaru, kai ne ke sallama da rana tsaka? To ƙaraso daga ciki mana, ka tsaya a nan? Ai ba sai mun shiga daga ciki ba, maganar tawa ba ta da tsayi. Dattijan da ya gaba ya dawo baya, suka gaisa a nan ƙofar gida. Me ke tafe da kai, Badaru? Baffa, akwai wata yarinya 'yar gidan Malam Amina? Baffa ya saurin tare numfashinsa. Ai da sauri ya gyaɗa kai. Ƙwarai Amina. Hakika ba zan ɓoye maka ba Baffa. Domin na lura idan na ce zan ɓoye zan cuci kaina. Shi ya saka na zo na sanar da kai, domin kai ma tamkar mahaifi kake a gare ni. Wannan haka yake Badaru. Faɗi ɗan albarka. Me kake so a yi? Baffa, ina son yarinyar nan, kuma ina son aurenta. Yanzu haka maganar da ake yi mahaifinta na shirin aurar da ita. Ni kuma ina jin kunyarsa. Ba zan iya tunkararsa kai tsaye da wannan maganar ba. Don haka nake roƙon da ka shiga maganar. Ina son ka je a matsayin wakili na wanda zai nema min aurenta. Baffa ya yar dariya. Badaru, ai ni ko a nan ka tsaya ka gama biya na. A gaskiya na ji daɗi matuƙa da kake da sha'awar auren Bafulatana kuma 'yar ƙauyen nan. Mai hankali da addini ga tarbiyya ga kuma tacewa da da manya na gari. Kana ji Badaru? Baffa ya ɗan yi fasali yana dafa kafaɗarsa. Idan Allah ya yarda nan da jibi, banda jibi malam, me zai hana ka je gobe? Yi saurin taron numfashinsa, domin har ga Allah a matuƙar tsorace yake da rasa Amina. Baffa ya sake yin wata dariya. To, zuwa gobe ka zo ka same ni mu je tare. Zan yi magana da Malam Yakubu ɗin, ni da kaina. Ai da ba sai na je ba Baffa. A'a, ƙafa ka ƙafata, domin ya tabbatar da gaske miki. Kuma bana so ka saka damuwa a ranka. In Allah ya yarda Aminatu ta kace Badaru.
Yau har akwai wani saurayi da za a kawo mata wanda ya faɗa na? Har da murmushinsa na jin daɗin yaban da Baffa ya masa. Wannan shawarar da ya yanke kuma ya zarta a yanzu, ita ce ta sama masa rabin nutsuwa. Sauran kuwa ba zai samu ba, matsawar Baffa bai gana da Malam Yakubu ba. Sai ya ci matsayinsa kafin zai samu sukuni. Har ayyanawa yake a ransa, in dai Malam Yakubu ya amince da auren nan kuwa, da wuri za a yi shi. Ya ɗauki matarsa su koma Saukolo. Sai dai inda yake ganin sauƙin abu, wahalarsa ta wuce tsammani. Wannan hasashensa ne, don ba shi da sani kan abin da zai biyo baya. Hamad. Dole ta sa Bibi ya zo suka gana, ba wai dan ya huce da ɓacin ran da yake ciki ba. Haushinsa yake ji kamar me. Amma duk da haka da ya kira shi ya ce masa batu ne kan bincike game da abin da ya faru da shi. Wanda duk cikinsu babu wanda bai yi zargin cewa shirya masa aka yi ba. Babu yanda ya iya, haka ya taho tare da coach ɗinsu da kuma wani ɗan sanda, sai kuma lauya ɗin Hamad da kuma manaja ɗinsa. Bibi, manaja da coach ɗinsu tare da ɗan sandan ne suka fara zuwa, yayin da suka ce za a jira zuwan lauya. Ganin kamar maganar da za su yi tana buƙatar sirri kuma bata shafe ta ba, sannan ta ga dukkansu maza ne da bata sani ba, ya saka ta yanke shawarar fita daga ɗakin har zuwa sanda za su kammala. Duk da ba su fara magana akan abin da ya tara su ba, domin tsayawa da suka yi jiran lauyansa. Inda suka zauna a gurin, da coach ɗinsa har ɗan sandan, babu wanda bai yi mamakin ganin Zara ba, domin kowa ‘yan uwansa babu wanda ya santa. Tana kammala abin da take, ta kama hanya domin barin ɗakin. Hamad da idansa ke kanta ya ce, "Ina za ki je?" Juyawa dai ta kalle shi, sannan ta kalli su Bibi da suke kallon ta baki ɗaya. "Waje." Yin me? Na ga magana za ku yi mai muhimmanci. Kuma duka maza ne, shi ya saka zan ba ku wuri kafin ku gama. To a ina za ki zauna kafin mu gama ɗin? Zan je ɗakin jira. Yi shiru yana kallon ta yayin da ta tsaya jiran umarninsa. Ki ɗauki jaket ki saka kafin ki fita. Akwai sanyi sosai a waje. Sai ta gyaɗa masa kai, sannan ta dawo ɗakin ta buɗe drawer. Ta ɗau jaket ta saka. Kana ta fita daga ɗakin suna ta binta da kallo. Coach ɗinsa kam kasa daurewa ya sai da ya tambaya. Wace ce wannan, Wakili? Da baya ne ɓoyewa zai yi, amma yanzu cike da wani irin alfahari ɗauke da zumuɗi ya furta. Matata ce. What the hell? Matarka? Yaushe kai aure, Wakili? Ya aka ba wanda ya sani? Kafin ya amsa, Bibi ya carfi ya amsa da Menon mana. Menon mana da ganin damar sake sabon saurayi a cikin kwana 3 shine ba shi da damar yin auren sirri? Coach ce, "Shiru Bibi. Hamadu, baka amsa min ba." Murmushi sannan ya ce, "A hutun da na ɗauka da na je gida, aka mana aure da ita. Amma me yasa duniya bata sani ba?" Yanzu za ta sani ai. Bari na warke, babu wanda ba zai sani ba. Dan sandan da ke latsa wayarsa ya sa baki a hirar tasu da faɗin, "Ga wani ya taimaka maka wurin yaɗa batun aurenka a duniya." Da rashin fahimta kowannen su ya kalle shi yayin da ya nuna musu wayarsa. Wani dogon article ne aka yi shi ɗauke da hoton Hamad ɗin, wanda yake ɗauke da bayani kan Wakili ya yi auren sirri ba tare da sanin kowa ba. Wani murmushi ya sake yi mai sauti, "Ya kyauta. Amma ni ba irin haka nake so ba, ka gane? Ina son kowa ya ganta, a santa a duniya. So wannan bai wadatar ba." Coach ya dariya. "Ka san wa nake zargi da wannan aikin?" Bibi ya tambaya. "Wanda muke zargi baki ɗaya." Lauyan da ya karaso a lokacin ya amsa masa, a maimakon Ahmad ɗin da ya wa tambayar. "Ku yi haƙuri na makara." "No, ba damuwa. Ƙaraso ka zauna mu fara tattauna abin da ya tara mu a nan." Ya ƙarasa ciki ya zauna, sannan suka fara tattauna abin da ya zaunar da su a wurin. Abin ya fara ne tun ranar da muka dawo daga Qatar, ranar da aka haɗa mana party PSG Training Center. Na halarci fatin kamar sauran 'yan wasa. Mun ci abinci tare da kowa, har president da kansa. Bayan mun kammala aka kawo abin sha. Da yake yawanci drinks ɗin da ke wurin alcoholic ne, ya sa ban sha ba, saboda bana shan giya. Wani lemon drink kawai na buƙata, kuma shi aka bani. Iyaka shi kaɗai na san na sha. Sai dai ni na fara fita hayyaci na tun kafin a tashi a wurin. Domin sanda na koma gida ma ban san a ina kaina yake ba. Har gari ya waye bana iya tuna komai. Sannan na tashi da matsanancin ciwon kai, jikina duk a mace. Da yake ranar na san akwai scrimmage match a tsakanina da Nicholas, ban fasa zuwa training center ba. Duk da bana jin daɗin jikina, haka muka fara gudanar da wasan a tsakaninmu. Muna tsaka da wasan na ji kamar tunanina ya dakata na wani lokaci. Hakan ya ba wa Nicholas damar yi min wani irin bugu domin ya ƙwace bal ɗin da ke tare da ni. Kuma a lokacin ne na ji wannan ciwon. Domin san da ya bige ni gudu nake sosai, shi kuma ya amfani da ƙarfinsa ya bige ni. Hakan ya saka ni ji mummunan rauni, musamman a ƙafata. Bayan nan kuma zargina na biyu shine wannan article ɗin. Domin ba zan saka ƙwace min budurwa da ya a lissafi ba. Ya dakata sanda ɗan sandan da ke rubuta duk abin da yake faɗa shi ma ya dakata. Za mu yi bincike mai kyau akan wannan case ɗin. PSG a shirye take da ta ba da dukkanin gudunmawar da ta dace domin ganin an tsarge gaskiya, faɗin coach. A yanzu ma abu ne a fili. Mun san waye ya aikata laifin, hujja kawai muke buƙata, cewa Bibi. Kuma da yadda Allah za mu samu, cewa manajan Hamad. Idan kuwa muka samu hujja, sauran faɗan kotu zai koma.
Don haka gobe komai a hannuna. Hamadu ya murmushi yana kallon su baki ɗaya, sannan ya ba wa kowanne hannu suka gaisa. Da haka suka masa sallama, kowa ya tafi banda Nicholas. Yanzu ai sai ka tsayar da hankalinka guri ɗaya akan matarka, tunda ka gane gaskiya da kuma ƙarya. Murmushi yana faɗin, abin da ne yake shawarar zan yi kenan. Zan ba zuciyata dama ta biyu domin ta jarraba sa'arta. Duk da na san a wannan karan ba lalle ne rashin nasara ba. Kai fa mai sa'a ne, Hamad. Ka yi matuƙar sa'a kana da mata kamar ta. Amma saboda baka da hankali ka tsaya kana playing hard to get. Shi dai bai sake ce masa komai ba, dan ta wani gurin Bibi ya fi Umar zafi. Yanzu zai masa kace-kace su yi faɗa akan gaskiya, ba kamar Umar da a koyaushe yake lallaɓa shi ba. Tunawa da shi ya saka yi murmushi, domin tun da ya kwanta a asibiti, babu ranar banza da za ta fito ta faɗi ba tare da ya kira a waya ya ji a jikinsa ba. Ya so zuwa, ayyukan da yake da su a can ne ba za su bari ya zo ɗin ba. Ni bari na tafi, nan da ƙarfe 9 muna da training. Ciwo Bibi da yake saka trench coat ɗin da ya zo da ita. Sallama ya masa sannan ya fita. Yana faɗa masa ya turo masa Zara da ke ɗakin jira. Zara, ki je in ji mijinki. Ciwo Bibi da ya same ta zaune a ɗakin jira. Ta amsa masa da to, sannan ta juya da nufin komawa ɗakin yayin da yake mata sallama. Zara, ta ji wata murya ta ambaci sunanta. Ai da sauri ta yi domin tabbatar da wanda yake kiranta. Take wani murmushin farin ciki ya ƙwace mata da ta yi arba da Adda da kuma Takawa. Ta manta da matsayin Adda na surukarta kuma matar sarkin garinsu. Ta manta da Takawa da ke wurin. Abin da take tunawa kawai shine farin cikin garin wanda ta jima bata gani ba, wanda ya zo daga Dutse. Ta ture komai ta je ta rungume Adda sannan ta fashe da kuka. Adda ta gallawa Hamad da ke kallon sa harara. Tana riƙe da hannun Zara da har yanzu take hawaye, ta ce, "Wani abin da ba kiya so yake miki?" Ta girgiza kanta sanda suka haɗa ido da shi. To me suka kike kuka da kika ganni? Na yi kewar gida shi yasa. Allah sarki, zaman aure kenan. Ki haƙuri kin ji, Zara. Ta ƙare shi tana wurga masa wata hararar. Kai kuma Allah ya taimake ka. Da a ce ki ne ke mata wani abin, da sai mun sa ƙafa wando ɗaya da ni da kai. Babu ruwana da halin da kake ciki. Tunda halin da kake ciki bai hana ka ɓata mata rai ba. Kansa ya ɗauke sanda ya ga Takawa mana kallonsa. An sanar da ni abin da ya faru, kuma na tabbata da za a yi bincike mai zurfi domin a gane mai laifin. Haka muke ta fata, Takawa, cewar Hammad. Ba ku kaɗai kuka zo? Eh, mu kaɗai ne. Maryam ta so zuwa, da yake ita ma jikin ba daɗi ya saka ba ta biyo mu ba. Ai Sa'ad ya kira ni. Ya faɗa musu cike da zumuɗi haɗe da jin daɗin kiran da Sa'ad ya masa. Allah sarki Sa'ad, dama shi ba shi da taurin kai. Da kai ne kuwa na san ko yana gargarar mutuwa ba abin da zai saka ka kira shi. Faɗin Adda. Yanzu a wannan halin da nake ciki ma ba za ki tausaya min ba, Adda? Wata harara ta ƙara galla masa tana riƙe da Zara. Ranar har dare suna asibiti. Sai da dare yi sosai sannan suka ce za su tafi masauki. Hamad ya ce, me zai hana su je gidansa? Amma Takawa ya ce sun riga sun yi booking masauki. Don haka can za su kwana. Zuwa gobe za su dawo su duba shi, kuma a goben za su tafi. Badar. Wuya ya bayan Bafu da ke zaina wa abuwai bukatarsa. Ba kuma ya sa ɓuyan ba, face irin kallon da malam yake yi masa. To kaji, wannan ita ce buƙatar da take tafa da mu, da fatan kuma za a duba mu. Badar ya ƙara ɓoyewa a bayan Baffa domin bai san kallon amsar da malam zai ba da ba. Wataƙila ta zama silar bugawa zuciyarsa. Murmushi mai sauti malam yayi yana kama baki. Domin abin da yake son bashi dariya. Wato duk tsawon lokacin da Badar san Aminatu yake, kuma bai sanar da shi ba. Sai yanzu da yana dab da rasa ta idan bai yi wani abu akai ba. Kuma yanzu ma maimakon ya tunkare shi kai tsaye ya gaya masa cewa yana son Aminatu, sai ya je ya samu mahaifinsu Iro. Ka daina ɓuya, ka fito ka tunkare ni, ciwon malam da ke shirin yin dariya. Kamar mai tsoron malam ɗin haka ya muskuta ya fito daga bayan Baffa kansa a ƙasa. Ashe lokacin da nace na ɗauke ka a matsayin ɗana baka yadda ba, Badar? Da sauri ya girgiza kai. Ba haka ba ne, malam. Har ga Allah ni ma ina maka kallon uba. To tunda haka ne kai ma kana da ikon aurar da Aminatu ga wani wanda kaga ka aminta da shi. Ballantana kuma kai da kanka. Gaba ɗaya ka sa na ji kunyar kaina. Tun a san da muka yi magana da Malam Halliru ya kamata a ce ka faɗa min abin da yake ranka, amma sai kai shiru. Kansa ƙasa ya ce, ka gafarce ni, malam. Ba laifi ka min ba, Badar. Batun Aminatu kuma, ka kaddara cewa baka da mata da ta wuce Aminatu. A to masha Allah Malam Yakubu, wannan abu yayi matuƙar daɗi. Cewa Baffa yana kama hannun Abuwai suka sake gaisawa. Shi ko Badar sama ne kawai bai tashi ba dan farin ciki. To yanzu sai a sa mana rana don ba abin da za mu jira. Tunda abin da gida ne, wato tuwo na maina. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 37. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Ta har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.